Ta ɗau cuta kashi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gabaki ɗaya kansa ya kasa haska masa gomi game da abin da Kaina take son shiryawa. Bai da zaɓin kuma da ya wuce tafiya su haɗu a police station ɗin kamar yadda aka ce masa. To ko da ya koma gida, duka kwan da ya dinga yi akan Kaina ta san masa mai ta je gidan su Khadija, ko kallon sa bata yi ba, balle ma ya samu wata amsa. Hasali ma ta tattara ta watsar ne ta kwance ta. Cikin lokacin tafiya station ya saka shi ale ta wuce kuma yana raya ma ransa dole zai yi maganin ta ne. A can police station kowa da ake buƙatar ganin ya iso, har DPO ya ba da umarnin fito da iyayen da suka kwana a rufe. Sai dai abin mamaki, sama hankalinsa sam baya ma kansu, ya zuba ma Khadija ido ne kamar zai cinye ta. Shi ba dan kar a ce ya ƙarya ba, sai ya gama a kwanaki kusan 11 nan da rabuwar su kamar har ma ta canja, ta yi masa wani irin fresh da ita. Babu wani bandage ko ɗaya a jikinta yanzu, sai ɗan alamun tabbukan ciwuka. Ga wani kamshi mai tada hankali da take zuba. Tana saye cikin doguwar riga a bayan ni'ima baka da aka wadata ta da duwatsu, sai walwali take. Shi shaida ne Khadija kyakkyawa ce, na irin black beauty yaran nan ne masu taushin fata da ƙyalli tamkar 'ya'yan masu kuɗin da rana ba ta ganin su, kullum suna AC. Ga ta da murzajen jiki don babu rama ta tare da ita sam, kasancewa da cikakkiyar mace da Allah ya wadata ta da komai da ke tabbatar da mace a mace. Tunda suka haɗa ido ta masa wani banzan kallo da ya girgiza zuciyarsa. Ta ɗauke kanta bata sake kallon ko sashen da yake ba, amma shi kam sam ya gagara daina kallon ta. Ji ma yake kamar ya je ya rungume ta, dan wani irin mahaukacin santa ne ke ƙara a zazzalar zuciyarsa. Da gasken gaske yana matuƙar ƙaunar Khadija, bai ma san me ya shiga kansa ba ya sake ta shi kam. Shi yasa ya ma san ba a son yanke hukunci a cikin fushi. Maganar DPO ce ta katse masa tunani, dole ya nutsu ya mai da hankalinsa kan DPO ya fara ba ma Khadija damar yin bayani akan duk abin da ya faru. Ita ko kanta tsaye babu ko shakka balle gargada ta shiga jero bayani tun daga marin da ta yi Rafiq a makaranta har zuwa ran da ya dake ta ta kuma sake ta, bata ɓoye komai ba. Shi ma Baba Hakimi maimaita tun daga ran da suka je wajen sa har zuwa nan Kano ɗin, wanda ke tare da shi su ma suka tabbatar da haka ɗin. Karo na farko ran mahaifin da Rafiq ya ɓaci matuƙa. Bawan Allah muryarsa har rawa take wajen faɗin. Amma kai ba haka ka faɗa mana ba Rafiq. Yanzu nan kana tare da yarinyar nan tsawon shekaru 3, amma ka zo ka ce mana ka sake ta har ma baka san inda take ba. Rafiq, wace irin rayuwa ce wannan ka zaɓa ma kanka? Yanzu gatan da muka yi maka matsayin ka na ɗa ɗaya tilo gare mu domin nuna godiyar mu ga Ubangiji, kuma sai ya zama laifi kenan da ɗora ka akan wata hanya mara ɓallewa. An ji yarinyar nan ita ma na da laifi, tunda ba wai ka ja ta ta tsiya ba ne maka tafi da ita ba. Da kanta ta zaɓi binka domin ku tafi. Sai dai duk mai hankali da son faɗar gaskiya ya san da ya fi ta laifi. Sai ita mace rauni ne da ita, sannan duk ƙanƙantar namiji a kanta zai iya yaudarar ta canza mata tunani, musamman ku yaran nan na zamani da kuka yi soyayya ba haguwar fahimta. Ban ji daɗi ba don ka sa ni da mahaifiyarka faɗa akan abin da ba haka ba ke ba. Duk da wallahi ita ce ni dai ke zuga ni. Ko da na ji bai kamata na yi abin da muka yi ba, sai na ji na kasa Musa mata saboda soyayya da nake muku kai da ita. Malam Muhammad, da Allah ka haƙuri ka gafarce mu. Tabbas mun cutar da ku kuma mun cutar da kanmu. Dan kai mutumin kirki ne, ka nuna mana dattako akan wannan al'amari, saboda tunda aka fara baka ce komai ba. Ko da atanci ne ga ɗanmu baka faɗa ba, sai dai muke ta hauka cikin anguwa ba tare da yin nazari da tunani irin na iyayen ƙwarai ba. Wannan shine mafi yawan kuskuren iyayen zamani akan ƙin amsar kuskuren 'ya'yan saboda soyayya. Sai lokacin da abu ya kwaɓe, yaro ya shiga cikin wani bala'i, kuma mu kasa zaune mu kasa tsaye, ko ma mu ce wani ne ya jefe sa da asiri ko kuma baki, alhalin mu ne da kanmu muka rusa masa rayuwa saboda gurguwar soyayya. Don Allah ku yafe mana Malam Muhammad, kai da iyalinka gabaki ɗaya. Yanzu da sanadin ciwon nan ka rasa ran, da a sanadin ciwon nan ka rasa ranka, ina za mu sa kanmu kenan? Murmushi irin na dattako baba ya sake, sai kuma ya nisa a hankali tare da furta. Babu komai Malam Abubakar, insha Allah komai ya wuce a yanzu. Kuma dama can ni dai ban riƙe wani ku ba face addu'ar kariya da nake bin su Khadija da shi akan Allah ya hane su aikata alfasha ƙarƙashin inuwar shaiɗan. Kuma alhamdulillah na gode wa Ubangiji da ya kasance sun rayu ne a ƙarƙashin inuwar aure. Ko lokacin da ku zo ka ce mu mana da Fig ya sake ta ta shiga duniya, ban fasa gaya ma Ubangiji na ba. Duk da mun shiga tashin hankali, amma sai na dinga ganin ta a mafarki cikin aminci a koda yaushe. Na kuma dinga jin bana kokonto akan tana da aure. Na yi imani da kaddara za ta iya faɗa akan komai, amma ina alfahari da fatan yadda ban taɓa taɓa ƴar kowa ba da nufin zina ko ɓata mata rayuwa ba. Ni ma insha Allah Allah zai ba mana ƴaƴan kariya. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya kuma shirya mana yaran mu da mu kanmu, dan duk sanda suka aikata kuskure yakan zama wani lokaci mu ma iyaye da gudunmuwar mu a ciki. Dai dai akwai tsayayyun iyaye da wallahi suna iya ƙoƙarin su akan ƴaƴa, amma za ka ga abin sai dai addu'a kawai. Wasu kuma duk da suna ƙoƙarin, za ta iya yiwuwa su ma sun ma iyayensu wani kuskure ne da suke girba abin da suka shuka akan ƴaƴan nasu kuma. Dan abin da muke manta, idan baka aikata ma iyayenka kyakkyawa, kai ma kyakkyawa zaka girba a wajen ƴaƴanka.
Idan mummuna ne, kai ma zaka girba daidai da hakan ne. Ni kaina ina danganta abin da Khadija ta aikata min da bijirewar da nema nawa iyayen akan auren mahaifiyarsa a farko. Dan sai da ta kai bayan aura min ita na tahowa ta nan Kano kusan watanni 5, wai dan duk su ji haushi su raba mu. Amma ko da na koma sai na samu tana nan dai a gidanmu. Daga nan na karaya na sallama bayan ita da kanta nuna min nasiha da tabbatar min ita ma ba suna take ba, umarnin iyaye ta bi. Tana roƙona ko da ba za mu so juna ba, mu wa iyayenmu biyayya, ko dan darajar da Allah ya ba su da fifiko akan mu na haihuwa. Wannan shine sanadin gyara komai har na ɗauko ta muka dawo nan cikin Kano da zama. Duk da na roƙa iyaye na gafara sun kuma yafe, gashi sai da na girba abin da na shuka. Ga 'yata ta fari da na ɗauki burin duniya na ɗaura a kanta da tunanin za ta zama madubin ƙannenta a komi na rayuwa. Kuka sosai Khadija ta saki, hankalinta na ƙara tashi don wallahi zuciyarta za ta iya buga idan 'ya'yanta a nan gaba aka ce za su rama abin da yawa mahaifanta ne. Cikin rawar jiki da kuka take roƙon don Allah su yafe mata. Cikin murmushi baba ya ce, ai komai ya wuce Khadija, na yafe miki, mahaifiyarki ma ta yafe miki tun ma kan ki dawo gare mu. Allah ya ƙara shirya mana ku. An amsa da amin yayin da Fike durƙusa shi ma gaban Khadija cikin sanyin murya ya ce, don Allah ni ma ki yi haƙuri. To ki dawo gare ni Khadija. Na miki alƙawari wallahi zan koma miki kamar da yanda muke a farko. Abin da ya faru kuma ma wallahi tsautsayi ne, amma zan ci gaba da ririta ki fiye da yanda na yi miki a farko. Wani banzan kallo ta masa, hawaye na sauka mata, sai kuma ta nuna kanta da faɗin, wani kake tunanin zan koma gare ka da Fik? To kai kuskure wallahi, ko da a ce baka aikata min komai ba hakan ta faru ba, zan hana kaina koma gare ka. Zan hana kaina komawa auren ka saboda ya zama horo ga kuskuren da na aikata na bijire ma iyayena. Ko da a ce ko ina jin soyayyar ka za ta halaka ni wallahi, balle ma a yanzu bana jin ko da digon soyayyar ka a raina. Kuma wallahi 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 ko da a ce soyayyar ka za ta halaka ni, ko da a ce kai ne autan maza, na bar ka har abada da Fik. Cikin rawar jiki da buga zuciya da da ke ƙoƙarin riƙo mata hannu ke furta, don Allah Khadija, don Allah kada ki ci haka, kada ki min haka, wallahi ina son ki, kuma ki ma na san kina so na. Sharrin shaiɗan ne kawai da munafincin mataccen, amma wallahi kika bar ni zan iya rasa kaina gabaki ɗaya. Sannan ni wallahi na ma maida ki, na maida auren mu tun ran da nace na yi saki. Kin san dai akwai sauran igiya ɗaya. Shi mai ciwo Khadija ta saki, sai kuma ta ja tsaki da taɓa baki. Ka ɗauka ka maida banza da Fik, don zama da ni da kai har abada ya ƙare. Maganar matarka kuma ka dai so ne kawai ka ɗaura mata laifi, amma ni zuwanta alkhairi ma ya zame min, tunda a sanadin zuwanta na san kai ɗin wane ne. Kai da kanka kake zubar min da ciki, sannan kana zagayowa ka zo ga iyayenka, ka kuma gyara mu'amalarka da su, yayin da ni kuma ka gama ɓata min suna da mafi munin ɓatanci a wajen nawa iyayen da kuma mutanen unguwa. Wai na shiga duniya. Kai jama'a, na rasa miyar ribar ka kan aikata wannan shaiɗanar. Kai to da miji irin ka, kai to na da bijiri ma iyayena da mutum irin ka mara zuciya a ƙirji. Dan sam kai ɗin ba cikakken mutum ba ne da kai. Kai azzalumi ne, kuma na barka da Allah, na kuma gode wa matarka dan alkhairi ce ni kan a gare ni. Idan ma mafarki kake ka farka, don har abada ka rasa Khadija Muhammad Kura. Ka sa wannan a ranka, ka ma hutar da kanka, okay? Sosai jikin da ɗin ke mazari zai yi magana, DPO ya dakatar da shi. Kaga magana ta ƙare kuma daga yau ni ma na kashe wannan case ɗin. Abin da ya rage shine dole ka bayyana ma duniya kai da iyayenka gaskiyar lamari domin wanke Khadija kamar yadda kuka ɓata ta. Za mu yi a rubuce don ya zama ko nan gaba wani abu ya taso, ni da kaina zan ɗauki mataki akan duk wanda ya aikata. Baba ne ya amshi da faɗin hakan ya daidai yallaɓai, kuma mun gode sosai. Sannan ina so yanzu a gaban ka, a gaban iyayensa da su yallaɓai hakimi ya janye maganar cewa ya mai da Khadija. Ya ma cika mata a ɗayan sakinta, don magana gaskiya ni kaina ba zan bar wannan auren sake komawa ba. Ya isa haka nan, Allah ya haɗa kowa da rabansa na alkhairi. Sake rikicewa da fiki ta mahaifinsa roƙon baba yake akan ya haƙuri kada ya raba auren. Amma Khadija ta rantse in bai sake ta ba za ta kai su kotu ko kuma ta faɗa rijiya ta mutu. Sai ya zauna da gawarta. Jin kalamanta ya sa DPO tsare da Fik akan sai fa ya janye maganar mai da Khadija da ya ce yayi. Da Fik ya koma roƙon baba hakimi da baba Harɗo. Su ko suka ce babu ruwansu, sannan wannan zaɓin Khadija da iyayenta ne ba nasu ba. Ba su da hurumi akan wannan batu. Dole da Fik na ji na ganta da zigar mahaifiyarsa da ta cika da kai ci ta famtin sanda babansa ya magana da bama baba haƙuri. Ta shiga rantsuwar ita ma da Fik ɗin ba zai sake zama da Khadija ba. In ko ya ci gaba da dagewa za ta tsine masa ne, gara ma ya sake ta. Idan kuma ya sake ta zai ragu da idan kuma ya sake ta ba zai ragu da komai ba. Shi da ke da mata yar arziki ma irin kanin me idan ya rabu da wata Khadija can da har zai wani damu kansa a banza a wofi, har ana raina masa hankali da nuna masa ta ma fisa wani fifiko ne. Saki dai dole da Fik ya yi sa, sannan aka yi komai a rubuce. Kowa ta saka hannu aka ba ma kowa nasa kwafi ɗin, DPO ma ya ajiye nasa. Khadija ta dinga sakin ajiyar zuciya da jin ta saka yau tamkar wadda aka yi marama. Haka suka taho gida da Fik na kalanta har cin tuntuɓe yake. Mahaifiyarsa na jan sa tana masifa da hararar babansa.
Dan gabaki ɗaya ma kowa ba ta takaici da ya kware musu baya ya zaɓi bare a kansu har yana gurfanan ba da haƙuri akan abin da ita bata ga inda suka yi laifi ba. Sosai baba ya sake jera masu Baba Hakimi godiya, suka kuma haɗa musu shatara ta arziki don sun ce yau kam gida za su kwana tunda an gama komai. Sanda za su wuce Khadija har da kukanta. Haka dai suka yi musu sallama suka tafi ba don rai ya so ba. Amma dai insha Allah baba ya ce zumunci ya kullu kenan. Khadija bata yi ƙasa a gwiwa ba bayan wucewar Baba Hakimi ta sake neman gafarar iyayen nata da ma 'yan uwanta. Su ma ba su ja zancen ba, suka ce komai ya wuce, ai sun yafe mata. Baba da mama suka sake mata nasiha da nuna mata illar abin da ta yi. Ranar mata ci kuka don haddasa zazzaɓi ta sha da ciwon kai. Daga ƙarshe dai 'yan uwanta suka koma tarayyar ta suma. Wannan kenan. To a gidan su da kan bala'i ne yake neman kaurewa tsakanin sa da kai da ya tattara laifin komai akan ta, mahaifiyarsa na kare ta, amma ita sai ta yi da shi, sai ma murmushi da take dan a ganin ta dai ta bakanta masa rai. Kuma ko ba komai iyayensa sun kwana a bayan kanta, duk da ma ba haka ta so ba wallahi. Ta so a ce an yi bala'i iya bala'i da iyayen Khadija ta yanda sai da fiki ya gujugu kamar nan da wata ɗaya ya fita hayyacinsa, amma ko ba komai dai hakan ma nasara ce. Tsawatawar iyayensa ya taƙaita wannan fitina, sai dai a ransa ya ƙudiri aniyar wallahi sai ta yi da na sanar masa wannan abu da ta yi masa. Oho, bata damu ba, dan ita ma dai ta shirya masa tsaf ɗin, bai yi niyyar su koma Adamawa ba sam. Sai dai fa maganganun mutane da Allah wajen da ake ma iyayensa da shi kansa akan Khadija yana shi sakat a unguwa, musamman ma da aka ce yanzu kai da ya aura tare da jin labarin tushen auren nashi. Shikenan mutane suka samu na yi, dan duk wanda da ya kalli kai da ya san ba sa'ar aurensa bace ba. Duk da dai a addinance ba wai haramun ba ne ba, amma dai ana fassara shi nashi auren akwai manufa a cikin da an ce Kainat na da kuɗi. Hankali tashi ta tara kai suka koma inda suka fito akan sai komai ya lafa za su dawo. Dan ya ƙudiri aniyar baro Adamawa zai dawo gida Kano da zama. Kainat kuwa da ita wasan yanzu aka fara. Wannan kenan. To bayan watanni ta take cikin ɗan sauro-sauro, sai dai hakan bai hana bayyanar nutsuwarta ba irin ta ɗiya mace ba. Hijab ne har ƙasa a jikinta da niƙab dan babu ta inda ake ganin komai nata sai ƙwayar idanu. Komai ya canja a rayuwarta, canja da take tabbatar da ita a sabuwar Khadija Muhammad Kura. Duk da watanni 7 ɗin nan da suka biyo bayan abin da ya faru sun sake zuwa mata da wasu abubuwa ne mabambanta wanda ta yi tsammanin babu abin da za ta ce da Ubangiji sai godiya. Ta so koma ta ci gaba da karatunta, amma sai baba ya tabbatar mata da cewa ta makaro kuma in dai a gidansa ne ta gama karatu kenan. Wannan shine horon da zai mata akan kuskuren. Sai dai zai bata ta koma Islamiyya, ba zai taɓa tauye ta a neman ilimin addini ba. Na boko kam sai dai idan aure ta ƙara mijin ya maida ta, amma shi kam ba dai shi ba. Duk irin roƙo da magiyar da ta yi ba baba bai saurare ta ba. Haka tana ji tana ganin dole ta jingine maganar makarantar boko ta koma Islamiyya kawai. Ƴan uwanta na bata sha'awa. Dama dai ta kusa sauka ta tafka waccan tsiya. Don haka a yanzu ta sake dagewa sosai fiye da da, gashi har ta yi saukar ma tun da dama tana gab da yi ne. Za kuma a yi bikin saukar da ƴan uwanta ne a ranar ɗaurin auren su da ya rage saura kwanaki 4 kacal a yanzu. San ba ta kula kowa yanzu. Kai ko kallon wani namiji da wata siga ba ta yi, don duk ta haɗa su ta musu kuɗin goro ne a littafin rayuwarta. Bayan kammala idar ta samari da yawa har ma da magidanta sun fito da niyyar aurenta, amma ta dakatar da su. Shi dai baba dama bai ce mata komai ba, haka ma mama iyakarta da ita nasiha da shawara. Sai su Ni'ima ne ke ta zuga ta akan tafi da miji a haɗa bikin su don Allah. Murmushi kawai take musu ta ce ba yanzu ba. Ita da aure ma tana jin har abada. Suka nuna jin haushin maganar tata, ita kuma ta tattara su ta share kawai. Isowa Napep da take jira ya katse mata tunani. Sai da ta sanar masa ina za ta sanar ta shiga tare da fiddo wayar ta karama ta daddanna da kuma kaiwa kunne. Daga can Zuhra ta amsa mata. Anti kin taho ne? Kai tsaye ta ce eh, ina fata dai kun gama gyaran jikin. Eh, mun kammala. Ke ma muke jira don har an gama mana komai ma. Don Allah ki maza ki zo a miki ke ma. Ke fa kaɗai ya rage. Ke ni fa ku rabu da wannan gyaran jikin. Kun bi kun takura min, kullum aka gama muku sai kun takura an yaɓa min wannan kayan naku a jiki. Ina dalili? Yau ma kawai zan zo ne saboda biyan ta kuɗin ta da kuma baba da ya ce dole ni ce zan tsaya akan ku muna komawa gida. Dariya Zuhra ta da faɗin, Anti Khadija masifa, shikenan sai kin zo, mu dai muna jiran ki. Wayar ta yanke, ita ma tana taɓa baki. Minti kaɗan suka iso anguwar. Ta biya mai napep ɗin ta shiga. Ta samu an kammala masu Ni'ima komai kamar kullum yau ma suka yi kanta su da mai gyaran jiki sai da aka mata aka kuma tsare ta ta sha abubuwan da ake ba su mai maganin sanyi. Alice kawai take ana ta Alice kawai take ana ta san wani ba maganin sanyi ba ne ba. Da kusa sati 2 kenan ita ke kawo su ta wuce Islamiyya, idan an tashi ta biyo ta ɗauke su koma gida. Baba ne ya sa ta wannan aikin ba don komai ba sai don tsoron yau da gobe. Sai da aka gama mata komai ba tare da jira ya daɗe ba ta mai da kayanta da hijab ɗinta suka wuce gida akan idan ta je can ta yi wanka.
Dama haka take ita kullum. Daga haka suka yi sallama da mai gyaran jiki akan ita za ta same su a gida gobe da kai ƙunshi. To washe gari aka kamu, a kuma rana aka kama amare, a kuma ranar ne aka ma amare ƙunshi tare da tsare Khadija, ita ma aka yi mata exactly karan nasu. Tun a ranar baki suka fara cika gida, musamman yan uwansu da za su zo daga Kura, asalin garin babansu kenan. Duk da sun san da batun Khadija, kowa ya zo ya ganta sai ya tanka ta sake maido da zancen baya. Haka yasa ta dinga jin hawaye, sai dai ido ta share kawai. Ganin zance yana neman fara yawa a kanta, mama ta ce su koma gidan makwabciyarsu maman Daɗi tunda mijinta baya nan. Haka ne ya ba ma Khadija salama. Idan ba dole ba kuma bata yarda ta shiga gidansu ba sam. Washe gari ta kasance ranar ƙunshi ne.